Waɗannan su ne abubuwan da ake ɓoyewa tsakanin wannan yaƙi na ƙasar Israel da kuma ƙasar Iran. Kuma dalilin da sanya ƙasar Israel tana ce cewa fa sai ƙasar Amerika ta shigo wannan yaƙin shine. Wannan shine makamin GB57, kuma shi kaɗai ne makamin da zai cika wa ƙasar Israel mafarki wajen rusa mafarkin ƙasar Iran akan mallakar makamin nukiliya. Amma babban magana anan fa, ƙasar Israel bata mallaki wannan makamin ba na GBU 57. Hasali ma a duk duniya ƙasar Amerika ita ce ƙasa a harin ta mallake shi. Kazalika an bayyana cewa wannan makamin a duk duniya makamin nukiliya ne kaɗai ya fi shi hatsari. To amma da farko, menene aikin wannan makamin na GBU 57? Kamar da kuke gani anan, yadda ake harba wannan makamin ne, amma da an harba shi ne zai je ta ƙarƙashin ƙasa. An yi wannan makamin ne kawai don huda underground, wato ƙarƙashin ƙasa. Idan an harba wannan makamin, zai tafiyar kilomita 94 a ta ɓangaren ko mili 60 a cikin ƙarƙashin ƙasa. Wannan gurin da shine mai suna Fordo, kuma shine gurin da ƙasar Iran take yunƙurin ƙera makamin nukiliya. Kuma babban ƙalubale ga ƙasar Israel, wannan gurin ya kasance yana cikin dutse kuma ƙarƙashin ƙasa. Kuma sa'an nan a duk duniya wannan makamin shi kaɗai ne makamin da zai iya tafiya mai dogon zango har ya cimma wannan guri. Wanda shine dalilin da ya sanya ƙasar Israel ta takuri cewa fa sai ƙasar America ta shigo ta taya ta wannan yaƙi. Amma shi me ra'ayinku game da wannan makamin mai suna GBU 57 na ƙasar America? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.